Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 26 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Yuni shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ƙorafe-ƙorafen da gungun lauyoyin da ke kare shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suka yi a wata ranar 10 ga watan Mayun shekara ta 2024 da ta gabata, inda suka ce ba za ta saɓu ba a yi maganar ɗebe kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, alhali a dokance, a shari'ance, ba shiwa a tuhumi mutum da wasu laifuka ba tare da shi kanshi an sanar da shi jerin laifukan da ake zargin shi da su ba. Haka zalika lauyoyin da ke kare shi kuma ba shiwa a yi maganar ɗebe kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ba tare da lauyoyi sun tabka muhawara ba a gaban ita wannan kotu. A shari'ance babu maganar ma a tuhumi zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kasancewar ba tsohon shugaban ƙasa ne shi ba. Akan haka aka tashi baram-baram da sharaɗin cewa sai an ba lauyoyin shi damar su gana da shi su tattauna. To har zancen nan da muke, waɗannan lauyoyi ana nan ana yawo da hankalinsu, ba su samu ganawa da shi ba. In suka zo kurdeta sai a tura su kotun sojoji can, su kuma su ce a'a, ba su ne ke da hurumin yin haka ba, a maido su kurdeta. Haka dai abin ya yi ta yi har zancen nan da muke yi. Annan kuma maganar a ba su dosiye cikin hannunsu, har yanzu dai haƙarsu bata cimma ruwa ba, duk da cewa an ba su damar su ga dosiyan, su bancika, su balkana, su gani jerin tuhume-tuhumen da ake zargin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da su, amma da sharaɗin ba su ɗauka hoto kuma ba su tahiya da shi. Alhali doka ta ba su damar dole cilas sai an ba su dosiye cikin hannunsu, su je su balkane shi recto verso, su yi nazari, sa'an nan su ba da nasu ra'ayi gami da bayani, wanda shi ma doka ta ce sai a ba wancan ɓangare su ma su diba su gani abin da lauyoyin suka ce, domin su samu ra'ayoyin da za su unhwani da su idan an zo a yi muhawara a gaban kotu. To duka hakan ba a yi shi ba. Kenan wannan babban taka doka ne, alamar da ke nuna cewa ko ranar 7 ga watan Yunin da ke shirin kamawa tana ƙasa tana dabo, saboda mawuyacin abu ne a yi ma doka karan tsaye irin haka game da al'amari makamancin wannan. Kuma abu ne mai hatsarin gaske a take doka, a liƙe idanu, a aikata abin da aka ga dama ga mutumin da shari'a ta riga ta yanke hukunci game da lamarin shi. Saboda duka jujojin da ke da kwai cikin wannan kurdeta sun san menene ma'anar wannan hukunci na kotun CEDEAO na ranar 15 ga watan Disamban da ta gabata, wanda su jerin waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa, waɗanda su suka taka doka hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasar da bai yi marabus ba kuma bai zo ƙarshen wa'adin jagorancin shi ba. Kotu ta ce ba su da hurumi na su aikata abin da suka aikata, don haka ba su da gaskiya yau kuma ba su da gaskiya gobe. Muna jira mu ga menene ke shirin faruwa ranar 7 ga watan Yunin da ke shirin kamawa. Shi dai abin da kowa sani, doka doka ce, shari'a shari'a ce, kuma saɓanin hankali ce. Yanzu su waɗannan jujoji da ke da kwai cikin kurdeta, duniya tana kallon su, kuma ko babu wanda ya iya yin komi a kansu, lillahi wahidul qahhar yana nan, wanda shi da ya halicci kowa da komi, abu na farko da ya fara haramta ma kai ne shine zalunci. A wani labari na daban, ranar 23 ga watan Mayun da ta gabata an gudanar da ranar zagayewar ayyukan da lauyoyi da ake kira da suna avoka Suke gudanarwa a kowace shekara cikin ƙasar mu ta Nijar a ƙarƙashin taken "Menene matsayin doka da oda a cikin lokaci makamancin wannan irin na kama karya?" Hakan ya sa ƙungiyar matasan lauyoyi da ake kira da suna Ajan ta gudanar da sallatar wannan rana, inda suka gayyaci Juji Aliyu, wanda ke matsayin ministan shari'a da kare haƙƙin ɗan adam na su waɗannan sojoji, waɗanda suka rattaba hannu akan wani ƙudurin doka da suka ƙirƙira da kansu a ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, na cewa za su kiyaye doka da oda da kuma kare haƙƙin ɗan adam. Charte kin nan Africaine des droits de l'homme ta shekarar 1981, waccan kuma ta kare haƙƙin ɗan adam ta duniya wadda aka rattaba mu hannu a shekarar 1948. Yanzu a dalilin wannan zama, shugaban ƙungiyar lauyoyin Maître Ali Bubakar da kuma babban bâtonnier Sanda Kadiri sun gudanar da bayanai a gaban shi Juji Aliyu, shi waɗannan sojoji suka miƙa ma ragamar ya jagoranci ofishinsu na ministan shari'a da kare haƙƙin ɗan adam. Ɗaya bayan ɗaya sun yi bayani inda suka yi tur da Allah wadde game da abin da suka kira karyawa inda ba gaba da kuma ƙin kare haƙƙin ɗan adam. Suka fara ƙalubalantar abubuwan da ake nan ana yi cikin ita Kwaldef da sunan cewa za ta yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere. Sai gashi ba a zo ko ina ba, Kwaldef kin ita ce ke yin cin hanci da rashawa, kuma ita kenan tana handama da babakere. Saboda lauyoyin sun zargi Kwaldef da aikata ba daidai ba ta hanyar hana mutanen da ta gayyata da sunan cewa tana tuhumar su, lauyoyinsu su ba su kariya, su saurare su. Shine lauyoyin suka tuna ma Juji Minista Aliyu akan ya gaya ma CNSP cewa fa doka doka ce, kuma komin daren daɗewa, kuma duk wanda ya aikata abin da yake so to sai ya yi da na sani. Don ko banda dokokin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, to ha akwai dokoki na Charte africaine des droits de l'homme, kuma Nijar ta rattaba hannu a kai. Sa'an nan kuma akwai dokokin ƙasa da ƙasa waɗanda lauyoyin suka faɗi da babban murya cewa ko ba daɗe ko ba jima, duk wanda ya taka doka sai doka ta taka shi, ko yana saman mulki ko kuma ya sabka. Lauyoyi ransu ya ɓaci, sun tuna ma Aliyu cewa kai fa juji ne, ka sani mun sani. Sa'an nan kuma sun ƙalubalanci DGSE, ma'aikatan nan ta leƙon asiri da ba da kariya, da Lieutenant Colonel Bala Arabe kenan yana jagoranta, inda suka nune ta da ɗan yatsa akan cewa DGSE tana cin zarafin bil'adama cikin ƙasar mu ta Nijar. Suna kama mutane kamu irin na babu gaira babu dalili. Suna cin zarafin mutane, suna azabtar da su, suna tozarta iyauci da mutuncin ɗan adam. Wanda ba mu sani ba, Bala Arabe ya mance cewa komin daren daɗewa wata rana wasu ne ba su ne ba, kuma sai fe na nan. Lokacin da shi ministan ya ɗau magana, ya yarda cewa gaskiya ana karya inda ba gaba kuma ana aikata ba daidai ba. Kasancewar waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa da ɗan kwarkutunsu Laminu sun tozarta ƙasa, kai sun ma sai da ƙasa. Dalili, sojojin haya waɗanga da suka kawo na Wagner, an zo an sa su cikin wurare da ke da kwai bayanan sirrin ƙasar mu ta Nijar, musamman ma DGSE sun kafa na'urorinsu. Yanzu Nijar tantarwai suke kallanta. Babu yadda za a yi wani abu na asiri waɗanda waɗannan sojojin haya ba su san da shi ba. Abin da ake ce ma secret d'État yanzu babu shi cikin ƙasar mu ta Nijar. Shi yasa ai kuka gani Laminu baban yara ya hito yana bumbun kari, yana kwaɗi, yana ƙara cewa ai su yanzu tare da sabbin iyayen gidansu suna da bayanan sirri, suna ganin asirin kowa har da wasu ƙasashe. In ana dara hidda uwa ake, ƙasa ƙasa ce. Ƙasar da ba ta da sirri, shin ana mata zancen 'yancin kanta? Ba har da Rasha ba, da sojojin haya ne fa aka zo aka mika musu asirin ƙasa cikin hannunsu. Yau inda akwai hankali gami da tunani, wani abu ko an ce mutum ya yi shi ba shi ne. Ƙasar ka ƙasar ka ce. Duk ƙasar da babu doka, to a tabbata babu ƙasa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.